Nazari, ka yi investigation. Irin wannan sai ya haifar da rigingimu fiye da yadda ba kwa tunani. Gashi ƙaramin bidiyo da Adamu Ashaka ya saki yana neman ya tada matsaloli tsakanin Krista da Musulmi.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da safiya. Kamar ni ne a kullum, Maman Arewa mai son zaman lafiyan Arewa. Bidiyo na yana da ɗan tsayi da yawa, amma ina so please ka taking time ɗinka ka saurara bidiyo na har zuwa ƙarshe, kuma ka tura min bidiyo nan inda muke so bidiyo nan ya kai. Ina so in kira ni ga 'yan siyasa, Kristoci 'yan siyasa da suke gwamnati na Bauchi. Aiki ya same ku. Dalilin da ya sa aka zabe ku kenan a wannan wurin. Aiki ya same ku. Ba a yin addini dole. Shin tambayan da zai ma Adamu Ashaka, la ilaha illallahu nan da kake ce la ilaha illa huwa, har kana rantsuwa akan yarinyar nan, na Kur'ani daban, na duniya daban ko? Akan karya. Na kalla bidiyon ka na farko, na kalla bidiyon ka na biyu, na kalla na ukun da kana saki akan karya. Ashe iyayen yarinyar nan suna nan da rai? To gwamnatin Bauchi, ba zai taɓa yiwu a ce mutane su taso daga Adamawa kullum suna zuwa akan abu guda ɗaya ba. To muna kiran gwamnatin Bauchi su ɗauki mataki, saboda abin da mutanen nan muke ganin nan, wallahi in musulmai ne ba za su taɓa yarda ba. Ana addini dole ne? To Momi, ba ni son kira sunanki, ko da shike in ba ma Bauchi nike ba, amma na san wasu da suke gwamnatin Bauchi. Ku yi gaggawa ɗaukan mataki akan wannan magana. Kun ga irin barin abubuwan da kuke bari, masu bi suna shan wahala. Me amfani da kuke mixing akan gwamnatin? Eh, saboda Allah, wannan cin zarafi, kana ji kana gani ga yarka kuma ana maka abin da aka ga dama saboda baka da wanda zai maka magana a gwamnati. To Momi, ba ni son in kira suna, zan tagging ɗinki akan wannan bidiyon. Ku yi magana saboda iyayen yarinyar nan a ba su yarinyar su. Ba a yin addini dole. Musulunci ma bata yarda da addini dole ba, kazalika ma Christianity bata yarda da addini dole ba. Yawwa, mutane ba za su dinga wahala kamar ba su da galihu ba. Mu ma muna da mutane a gwamnati. To a yi kira da babban murya saboda
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga jiya zuwa yau na ga bidiyoyi sun fi 20 daga jiya zuwa yau, daga Facebook zuwa TikTok. Masu tsine min daban, masu zagi na daban, akan laifin da ban aikata ba. Tun da nake a duniya ban taɓa ganin rashin adalci irin wannan ba. Wato abin da yake faruwa shine ko su wayannan dama haushi na suke ji, suna jin haushi na, an tsane ni, ba a so na. So yanzu ake ga an samu wata gaba wanda mai zagi na zai zage ni, wanda zai tsine ni zai tsine ni. Idan duniya da gaskiya jama'a, case aka yi a gaban commissioner of police. Commissioner of police da kanshi, da kanshi fa, commissioner of police da kanshi yake case ɗin, ba wani ya bawa ba. Kun san me yake nufi da commissioner of police? Kun san level ɗin da mutum yake kaiwa kan ya zama commissioner of police? Kun san courses ɗin da mutum yake karanta kan ya zama commissioner of police? Kun san irin foreign courses da mutum yake attending kafin ya zama commissioner of police? Commissioner of police ba, CP da deputy commissioner of police. Muka zauna tare da su, suka duba yadda bayanin nan yake, he ba su ɗauki yarinya suka ba uwarta da ubanta ba. To yanzu kun ga kuna zagin Adamu Ashaka, me laifi na? Ni ne commissioner of police? Yanzu da a lokacin commissioner of police ya ɗauki yarinya ya ba wa iyayenta a office ɗin shi, ni na isa in yi magana? Waye ni? Amma dai da za ku gane dama haushi na ake ji, ake so a fake da wannan. Yanzu kun ga ni ake zagi. Case ɗin da ke gaban commissioner of police, me ne Adamu Ashaka ciki? Dan Allah jama'a, ku mai adalci. Me nawa a ciki? Case yana hannun police, kuma kuna zagi na. Imagine ni abu ke kuma wannan ke yar ƙaryar haddasa zaman lafiya tsakanin musulmai da Kirista. Wannan bidiyon ya tona miki asiri, ya nuna ƙarya kike, you are taking side. Kina kiran yan uwa ki Kiristoci wanda suke cikin gwamnatin Bauchi su shiga case ɗin nan, su yi kaza, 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 a mayar da yarinya ga iyayenta. Na faɗa yan uwa, wannan yarinyar, she is minor. Commissioner police ya tambaye ta a gaban mu, ba ta kai shekara 18 ba. So constitutionally Ya kamata ta zama tana ƙarƙashin iyayen da haka commissioner of police ya faɗa. Sai commissioner of police ya kira ta, ya ce, "To yanzu za mu haɗa ki da iyayenki su tafi da ke, ku iyaye ku tafi da ita." Har an yanke wannan hukuncin, yarinya ta ce ita ba za ta bi su ba. A gaban commissioner of police ta ce ba za ta bi su ba. Commissioner of police ya ce, "Me yasa ba za ki bi su ba?" Ita ce, "Ai mama na ta gaya min in dai zan yi sallah to za ta iya kashe ni." A gaban commissioner of police. Ku karyata wannan magana in kun isa. Kai ya kuma ka fito ka ce maganar nan ƙarya ne. A gabana, a gaban ka, a gaban uwarta, a gaban ubanta, yarinyar ta ce commissioner of police maman ta ce ta kashe ta in dai za ta yi sallah. To wannan kalmar ne, ta kashe ta za ta yi sallah, yana ɗaya daga cikin abin da ya commissioner of police ya sauka ya fasa ba iyayen su bi da ita. Ai da yarinyar ta yi da iyayen sun tafi da ita tun shekaran jiya, tun ran Juma'a. To commissioner of police ya ga iyayen sun je su kashe ta, ce mama na ta ce in zan yi sallah ya ta kashe ni, ni kuma gaskiya ba zan yi addini Kiristiyaniti ba, zan yi sallah. Ta ga commissioner of police, ba Adamu Ashaka ta gaya ba. To da commissioner of police da haka ya fasa ba wa iyaye, ya ce to ni mu sauka tare da deputy commissioner of police kasa yayi abin da ya dace. Da muka sauka, shi ma insist zai ba wa yarinyar nan iyayen su tafi da ita. Yarinyar ta karta ita ba za ta bi iyayenta ba a gaban deputy commissioner of police. To a lokacin da Adamu Ashaka yi magana, ya nace mishi, nace duk da yarinyar nan constitutionally ya kamata be under the custody of her parents. Nace tunda ni suggestion na kawo, na suggestion ne, nace tunda yarinyar nan tace ba za ta bi iyayen ba, idan aka tilasta ta dole ta bi su, nace to ni ina gudu kada su ɗauke ta su je da ita gida, tunda ba a son ranta ba ne, ta ki zama a wurin su ta gudu, tunda tana da wannan ta gudu. A yanzu tana Bishara Dole inda iyayen su ta, saboda ba ta son zama he ta gudu. He na ce kawo shawara, na ce to kada CP ya bada izini a kai iyayen su bi da ita ba, tunda ta ce ba za ta je ba. Idan ta gudu kuma ta rasa inda aka yi, ya zama da mu da musulmin kowa ya rasa. Ya na kawo wannan shawaran. To da na kawo wannan shawaran, to shi ya ce to yanzu ya muke ga za a yi? He muka ce a kai case ɗin kotu. Kotu fa muka ce a kai case ɗin. Kuma gobe mun da za a shiga kotu, kun ɗau lauyoyi, mun ɗauki lauyoyi. Idan aka je kotu, alƙali ya ɗauki yarinya ya ba wa iyayenta, magana ya ƙare. Mu ba duk wannan abin da muke idan a yarinyar adalci ne. Kun ga kuna ta ya za a yarinya babanta da mamanta suna raye a ce ba za a ba ba. To yarinya ta ce ba ta son baban da maman, ta ce ba za ta bi baban da maman ba, yayi ayyaya. Ai duk abin da zai sa yaro ya yi rejecting din uwarsa da ubansa, wallahi tallahi kun san ba ƙaramin abu ba ne. Amma saboda rashin adalci, saboda ba kwa so na, kun tsane ni, wannan yayi bidiyo ya zage ni, wannan yayi bidiyo ya tsine mini, wannan yayi bidiyo yayi kaza, wannan ne case din da yake police. Idan da police sun yanke shawarar uban ya tafi da ita, ni na isa in ce wa CP ba zai tafi da ita ba? Sannan kuma yanzu case din yana kotu, ku bari kotu. Me yasa kuke tsoron zuwa kotu? Case din da fa gobe za a shiga kotu, kun ɗau lauyoyi, mun ɗaura ka, gobe za a fara shari'a. To me kuke tsoron zuwa kotu? Why are you afraid of going to court? Mun duk abin da muke muna yi ne mu yi yarinya na adalci. Ba ta so ta bi iyayen ta ce za ta yi musulunci, maman da ta ce da ta yi musulunci ne ta kashe ta. Sannan yanzu alƙali ya yanke hukunci. Alƙali zai iya cewa to iyayen ku tafi ita, amma ku bar ta ta yi musuluncinta. In wani abu ya faru da ita, court will hold you responsible. Period. Su tafi da ita. Yarinya nan gudowa ta yi daga wurin ku, ta zo ta same mu, ta ce mu taimake ta. Mu kuma dole mu taimake ta albarkacin musulunci. Sannan magana da biyu, kai Yakubu, a gaban ka CP, ke da kike maganar zaman lafiya, a gaban ka CP, commissioner of police, ya ce ya yi wa Muhammad Muhammad Bishara Dole wani ba ɗaya ba biyu ba, saboda wannan gidan naku, ministries naku, an sha kawo case ɗin kuna adopt, kuna ajiye yara wanda ba su balaga ba, kuma 'ya'yan musulmi. A gaban mu CP ya faɗa, baka musa ba. Shi yana Bishara Dole tun da aka fara case ɗin ya ƙi ya je, yana tsoron a kama shi. Kwanaki ma kuma an kulle, an yi detaining nashi a wannan police headquarter. Saboda haka bari in gaya maka wata magana. Ni Adamu Ashaka, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun riga mun gama filing case. Ministran ku zan kai ku kotu dan wannan wurin da kun gina ba bisa ka'ida kun gina ba. Duk CP ya faɗa a gaban ku, kun je kun gina wuri ba bisa ka'ida ba. Sannan kuma kuna da kisa-kisai a police station wanda kuna ɗaukar yara under age, ƴaƴan musulmai, kuna zuwa kuna kiristar da su. Duk wannan abu ne da sauransu an faɗa a gaban mu. Kuma ni akan haka zan kai ku kotu. Na rantse da Allah da ya halicce ni, bayan wannan case ɗin kuma zan shigar da ku kotu. Kuma bari in gaya muku, yanzu haka ina da bidiyo Kun je kun ɗauko yara a ƙauye, billahi lazi la ilaha illa wa, yara 'yan ƙauye aka ɗauke su da sunan za su je noma, za su yi kaza kaza. Yaran musulmai ne gaba ɗaya, su wajen ƙwara 20, wa'insu daga ci sun gudu, muna tare da su. Kuka ɗauki wa'annan yaran da tsakar dare, kuka je kuka ajiye su a wannan abunan naku, kuka hana su fita wajen wata nawa. Mun tattauna da iyayensu, mun yi komai, duk akan wannan abun za mu kai ku kotu. Saboda haka mun kai ku kotu. Wannan case kun zo kuna ta zagi na case da yana kotu, gobe za a yi fara sha. Me yasa kuke tsoron a shiga kotu? Duk abin da kuka ga muke muna yi da gida. Kuma na rantsa da Allah, mindin za ku ɗauki ƴaƴan musulmai kuna mayar da su Christianity against their wish, yara ƙanana wanda ba su balaga ba, sannan ku yi magana a zauna lafiya. Idan kuna so a zauna lafiya, ku daina abin da kuke, ku yi bishara kamar yadda muke yi. Akwai wanda ya taɓa accusing ɗin mun kama wani yaro na ko kuma mun sa musun addinin musulunci ba da son ran shi ba. Saboda haka duk wani surun da ke surutun banza da wofi ne za a shiga.